Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Matar Sadiq. Wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda mijin Safiya, zan nemi alfarmarka amma don Allah ka yi min. Ina hasashen za ta kawo mana maslaha cikin rayuwarmu. Cikin murmushi ya shafa fuskarta, kar ki damu matar Sadiq. Mijinki ya shirya baki dukkan kulawarsa. Don nuna ƙaunarsa gare ki, kar ki ji shakkar tambayarsa buƙatarki. Zai iya sadaukar miki da walwalarsa don farin cikinki. Murmushi ta sake yi tana ƙara samun ƙwarin gwiwar abin da take shirin yi. Ina son ka yi min alfarma, ka auri Lubna saboda dalilai guda uku. Ya kalle ta yana danna abin da ya taso masa cikin zuciyarsa, ban gane ba Safiya. Ina so ka auri Lubna, ka kawo ta gidan nan a matsayin mata. What? Ya faɗa da ƙaraji. Safiya, dama ba kya so na, ba kya kishi na? Ki rasa wa za ki sa in aura sai Lubna? Yanzu saboda rashin kishin kai ko aure zan yi kya so in auro miki Lubna? Lalatacciyar yarinyar da ba ta da nagartacciyar tarbiyya. Jikinta ya yi sanyi, ta tausasa harshe, Sadiq, ka yi haƙuri idan kalamaina sun taɓa zuciyarka, amma hakan shi ne kwanciyar hankalinmu. Sadiq, wai ka manta maganar Momi ne? Lubna ko Safiya? Jayayya da hakan na nufin nakasu cikin tarayyarmu. Kuma ko babu sharaɗin Momi ai ta fi ka gaskiya tunda Ubangiji ma mata huɗu ya halarta maka. Sadiq, ni na fi kowa kishinka, na fi kowa son ka, amma ina ganin gaskiya ba zan take ba. Kar ka manta Momi ita ta haife ka. Tana da ikon saka ka ta hana ka, kuma dole ne ka bi ta. Momi fa har mahaifana ba ta ragawa ba. Akan me Sadiq, ni ma fa mutum ce kuma akwai zuciya a ƙirjina. Ta sassauta murya ta ce, Sadiq, kai wa Allah ka ba abin da Momi take so. Cikin ƙaraji ya dube ta, Look Safiya, kin fa takura min. Ita ma cikin masifar da bata san tana da ita ba ta tare shi, Sadiq, yanzu na fara in dai takura ce wallahi tunda baka son gaskiya. Bai ce ƙala ba ya bar mata ɗakin zuwa falo, ita ma alwala ta ta soma gabatar da nafila. Haka ma'auratan suka kwana kowa da abin da yake sakawa. Zuciyoyinsu cunkushe da takaici, yau sun soma ɗanɗanar zuma da maɗaci cikin rayuwar aure. Wace gari da sassafe Sadiq ya fice ya bar gidan, kasancewar da zazzaɓi ta kwana bata san fitarsa ba. Ko da asuba ba shi ya tashe ta ba kuma bata ji motsinsa ba. Tana nan kwance cikin bargo tana karanta wasiƙar jaki har 8:30. Jidda bata je makaranta ba, mai kai ta yi tafiyarsa. Shi kuwa direba tsarin ɗauko ta aka gindaya masa, hasali ma da ta leƙa ya fita da motar, tilas ta cire yunifom ta zauna. Shiru bata ga wulgawar Safiya ba, jikinta ya sanyi. Takanas ta yi ta yi shahadar ƙuda ta afka ɗakin, a hankali ta tura ƙofar. Tsakiyar gado ta hango ta tana rawar ɗari, cikin hanzari ta ƙarasa ta yaye bargon. Anti, baki da lafiya ne? I Jiddo na sannu yauwa. Ta faɗa tana jingina da makarin gadon cikin tausayawa ta ce, bari in sanar da uncle. Ta kai hannu za ta ɗauki wayarta, ina yake? Muryar Safiya ta katse ta. Ya fita tun ɗazu. Da wani abu ya dirar mata a ka, ta haɗiyi wani yawu. Tamkar za ta yaga maƙoshin da ta dube ta cikin bagararwa, kar ki kira shi Jiddona. Za ki tayar masa da hankali. Jiki a sanyaye ta ajiye wayar tana duban ta, a ranta tana mamakin girman Jidda, shekara 8 tamkar 'yar shekara 10. Lokaci zuwa lokaci Jidda na share hawaye. Damuwar yarinyar ta dinga yaƙusar zuciyarta, jikinta ƙara zafi yake. Can Jidda ta miƙe sai ga ta ɗauke da roba da man wanke baki da ruwa. Ta taimaka mata ta wanke bakinta sannan ta kawo mata tea mara madara da plantain, amma ƙamshinta kaɗai ya hautsina hanjinta. Ta soma yunƙurin amai. Jikinta ya laƙwas babu ƙarfi, yarab ta koma ta kwanta. Jidda ce ta ɗauko tawul ta dinga goge mata jiki da ruwan sanyi har zafin ya ragu.
Safiya ta yi tsit tana mamakin Sadiq, shin ina laifi a nan? Da me yake so ta ji? Ita ya kamata ta yi fushi amma shi yake fushi. Ta dinga ganin bekensa wajen rashin azanci, ta muskuta tana tambayar kanta. Wannan dama shi ne auren? Ai ta cewa ka yi haƙuri, wannan shi ne haƙurin? Ganin Jidda ta matsa mata da kallo ya sa ta aro juriya ta yafa, suka fito falo. Ta sa ta soya mata waina, ta dube ta, Jidda, yau ba school ne? Uncle ya tafi ya bar ni kuma direba baya nan. Kuma ko yana nan anti ba zan je ba tunda baki da lafiya. Murmushi ta tana jinjina yadda Jidda ke girmama ta tamkar mahaifiyarta. Okay, shikenan, gama an ɗora miki daga inda muka tsaya a koyon saƙa. Yauwa anti, kin tuna min, anti ɗinmu ta ce ana son huluna da riguna mai sunan school ɗinmu saboda sanyi ya kusa. Kusan guda 300 ake so saboda mun ƙara yawa. Lalle Jidduna, ki ce kin jawo min aiki. Ai kuwa ga murnar ni kin ga uncle ya ce in dinga hutawa da aikin saƙa saboda umarnin likita. Ke ki dasa hulunan tunda kin iya yanzu ki gama ki siyo min kati. In kira mamma ta yi guda 150 set da huluna 50. Sana ma haka, ke kuma ki yi hulunan 200. To anti. Za dai ki iya ko? Kai sosai ma anti. Ai wallahi daɗi nake ji da na iya, kin ga na huta wulaƙanci. Har ma hijabi mini za a yi wa 'yan play group. Ɗinkin uniform ma na faɗa musu kina yi, sun ce za su aiko in sun tashi ɗaukar ɗalibai. Ke dai sannu Jiddona, kin kyauta, wallahi kin sama wa antinki da mammanta da kuma Sana madogara. Yi wa kai ne anti, kullum kina faɗa min cewar mu dinga kyautata wa makusantanmu. Tabbas Jiddona, ko da yaushe bawa ya kasance ba shi da tunani sai na gobensa. Kyautatuwar gobe tana ga abin da muka tsiro da shi a yau. Abin da muka shuka yau shi za mu girba gobe, walau alkhairi ko sharri. Yi ƙoƙarin kyautata rayuwarka da ingantattun ayyuka don gobenka. Insha Allahu antina. Tun fitarsa ya rasa sukuni cikin zuciyarsa, lokaci zuwa lokaci yana duban wayarsa kamar zai kira ta sai ya fasa. Yana nan zaune kiran wayar Momi ya same shi, tsabar fargaba yana kallon kiran ya ƙi ɗagawa har ya katse. Ya dafe kansa ya yi zurfi wajen tunani. Sauban ya turo ƙofar ofis ɗin. Har ya zauna bai san ya zauna ba tsabar tunani. Hannu ya sa ya riƙo hannunsa ya firgit ya motsa tare da sakin ajiyar zuciya. Sadiq, lafiyarka kuwa? Lafiya Sauban. Ya faɗa yana ƙoƙarin kawar da damuwar da take ƙoƙarin bayyana kan fuskarsa. Kar ka yi min ƙarya Sadiq, ba halinka ba ne. Sauban. Lamarin Momi da Safiya ne ya taso ni gaba har na kasa sarrafa kaina. Da aka yi me? Tiryan-tiryan Sadiq ya zayyano masa abin da ya faru. Ya yi jim yana mamaki. Kansa ya ɗaure sosai da lamarin, ya numfasa. Ka miƙa lamuranka ga Ubangiji Sadiq. Da sannu zai ji da kai kan komai. Amma me zai hana ka bi shawarar Momi in ba za ka bi ta Safiya ba? Ba zan iya ba Sauban. Dukkansu suka yi shiru suna kisma abubuwa da dama. Shi ma Sauban ɓangarensa ya fi aminta da shawarar Safiya domin ita ce mafita. Amma bai tanka ba, daga nan suka yi wa juna sallama kowa ya nufi gida. Sauban cike da farin ciki ya nufi gidansa saboda mai ɗakinsa. Sana da walwala kan fuskar da ta tare shi. Tsayawa yana ƙare mata kallo yana murmushi ya tallafo fuskarta cikin zolaya ta hure masa idanu. Ya lamshe su yana lakace mata ido, kai hubbina, me na yi baby na? Ni ba ga daina ce min baby sai ka ce wata ɗiyarka. Ya yi murmushi tare da sunkutar ta suka nufi kicin tana ta zille. Tana ta zille-zille, ni ka sauke ni, abinda baki da nauyi, yanzu zan shilla ki sama fa. Da haka suka shige makwancinsu suna tsananin farin ciki da ganin ma'auratan. Daga kakansu kasan tana cikin walwala, musamman yadda suke kulawa da juna. Kai tsaye Sadiq gida ya nufa cike da sanyin jiki, gabansa na tsananta faɗuwa daidai lokacin da ya shiga falon. Ya yi kicibis da Jidda ta yi tagumi. Ya sauke idonsa a kanta yana ƙoƙarin riƙe kansa da azama ta tare shi, Uncle sannu da zuwa. Yauwa sannu Jiddan antinta, ina antin na ganki shiru?
Takwal da idanu suka kawo ruwa, ya tsare ta da ido, ya akai, uncle? Ba ta da lafiya tun safe. Waina kaɗai ta ci fefe ɗaya da rabi. Yanzu ma tana kwance rawar sanyi take. Cikin kiɗima ya ja hannunta suka nufi ɗakin da azama suka tura ƙofar ɗakin, tana kanannaɗe cikin lallausan bargo. Sai haɗa haƙora take, ya kai hannunsa kan dokin wuyanta, zafi rau. Ya yi saurin janyewa yana tsananin jin tausayinta. Ransa ya yi mugun ɓaci, a ransa yana ayyana komai ya yi mata. Bai kamata ta hukunta shi da ɓoye masa lafiyarta ba. Cikin sauri ya ɗago ta, amma jikinta babu laka, sai ta koma yarab. Ya riƙe ta cak ya ɗauke ta ya kai ta cikin mota, Jidda ta bi shi da hijabinta suka nufi asibiti. Kafin su kai asibiti har ta soma bleeding, hankalinsa ya tashi. Wuta-wuta yake tuƙin cike da tashin hankali, kafin su ƙarasa ta sume. Da gudu ya ƙarasa yana yin fakin ya sungume ta sai cikin asibiti. Nan da nan aka karɓe ta aka yi emergency da ita don karɓar taimakon gaggawa. Nan da nan Sadiq ya fita hayyacinsa sai kai komo yake, duk ya haɗa gumi. 2 hours later. Awanni 2 suka shuɗe babu damar ganin Safiya. Jidda banda kuka babu abin da take tun yana share ta har ya kawo ta. Har ya kamo ta yana lallashinta, can wata likita ta fito tana neman sa. Zuwa lokacin sun samu nasarar tsaida jinin har sun kai ta ɗakin hutu. Da murna ya amsa ya tafi siyo magunguna, lokaci ɗaya ya dawo har ya samu suna hira da Jidda, haka ya raɓa kamar wani maraya. Sosai ya bata tausayi amma ta share shi. Ya jima zaune ya yi masa sallama ya wuce. Washe gari da wuri ya dawo, ƙarfe 10 mamma da mama suka zo duba ta. Ta ɗansa kiran da saboda yawaitar mutane, da yamma Tima da Nur suka zo. Sai lallaɓa ta yake tana laulayi, abin har dariya ya ba Safiya. Ko kunyar Sadiq ba sa ji. Ba su jima ba suka wuce, ana sallar isha'i Sana da Sauban suka zo. Su ma abin nasu gwanin sha'awa sai wanda ya gani. Sana na lura da shan ƙamshin da Safiya ke wa Sadiq duk ya kasa sakewa. Har Sauban ya ja shi suka fice, suna ba da baya ta yi dabarar aiken Jidda. Tana fita ta juyo tana duban Safiya cike da tuhuma. Ta tsare ta da ido tana duban ta. Bestie, ina kika koyi rashin tausayi? Duk kin susuta Sadiq? Ya kasa sukuni? Ta turo baki tana ƙunƙuni. Ni me na yi? Haba, Sofiya, ban san ki da haka ba fa. Bestie, ai kuwa zan koya. Please bestie, be patient. Mu yi magana ta fahimta. Sai wani botsare-botsare kike yi, ni fa Sana ce ba Sadiq ba. Wallahi kin san halina, mazgar ki zan yi. Idonta ne ya kawo ruwa, ta ɗauke kai tana jin tausayinta amma ba ta son karya mata gwiwa. Ni fa bestie na gaji wallahi, momi ta takura min, ta ƙi jini na. Ban san ya zan yi ba. Na san kina haƙuri amma sai kin ƙara. Kina bani mamaki. Gidan aurenki shine rufin asirinki, dole ki tashi tsaye ki gina shi da farin ciki. Kai sis, gidan aure na ba irin na kowa ba ne. Kowa da kika gani yana riskar matsala a gidan aure amma dannewa yake. Momi mahaifiyarsa ce, ba ki da yanda za ki face haƙuri. Kar ki manta uwa uwa ce, dole ki dinga ƙoƙarin saita shi kan ya bi ta. Don wallahi ke kanki ba za ki ji daɗin zama da shi ba muddin baya cikin albarkar mahaifa. More especially mahaifiya. Ba na so ki biye wa zuciya ki ɓata tsakaninki da mijinki. Don Allah Safiyata. Shikenan bestie, ya wuce, insha Allah zan dinga kiyayewa. Amma abin ne na mommy is too, abin ne na mommy fa yayi yawa. Kin soma yin rigunan ne? Na yi huluna guda 50, mamma ma haka. Ki sa jiddanki ta hattama hulunan a soma kai musu cikin satin nan. Sai su fara ba mu wasu kuɗin saboda mu rage kayan aiki. Kin kawo shawara wallahi bestie, ni ma zato na Sauban ba zai bar ki ba. Mun yi biyu wallahi Safiya, amma sai aka yi dace ya bari. Ya siya min fom ma na ciki hygiene, insha Allah next week. Gaskiya ya kyauta. Tima ma can take, kin samu ƙawa, ni dai ina Bayero, kun min wayo. Dariya ta yi, da haka suka ƙarasa hirar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.